Abu na gaba, dangane da abin da ke faruwa a Kano na abin da ya shafi zaɓen 'yan takara da ake yi a jam'iyyar ADC. To shi irin primary election ɗin da ake a ɓangaren Kwankwasiya, domin akwai dalilin da yasa zan yi magana yanzu. Akwai dalili, dalilin yana da alaƙa da addini, shi yasa zan yi magana. Na ga mutane ne suna ta hayaniya, wanda kuma ya kamata mutane su gane. Tun da muna faɗa musu magana, duk abin da muke gaya muku ba muna gaya muku da ka bane, ba muna gaya muku bane kurin don mun ƙi jinin Kwankwaso, dan ba ma tare da Kwankwaso. Mu ba mu ce muku mun ƙi jininsa ba, mu ce muku kuma ba ma tare da shi ba, domin babu wani ɗan siyasa wanda wai haka kurum babu siɗi ba saɗaɗa kawai shikenan sai mu ji mun tsane shi haka kurum. Mu ba ma yin haka. A lallai duk wanda ya kalli irin primary election da ake yi a Kwankwasiya, to wallahi mutum zai tabbatar da cewa gwara sauran abin da sauran jam'iyyu suke, irin su APC da PDP da APGA da PRP, duk abin da waɗancan jam'iyyu suke na ƙazanta wajen primary election, wallahi gwara shi so miliyan da irin abin da ake yi da irin abin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake yi. Dan a tarihi ni ba taba ganin wanda wai kurin zai zo kurin ya tara mutane. Ai tsakani da Allah, in ana neman waɗanda tunaninsu har yanzu ya ƙi ya gusa daga inda yake, in kana neman asalin 'yan Kwankwasiya masu yi mata biyayya, kai bari in gaya muku, na rantse da Allah, waɗanda suke bin Kwankwaso, wallahi irin biyayyar da suke masa, da suna wa Allah irin wannan biyayyar, billahi lazi duk abin da suka ɗaga hannu suka roki Allah, wallahi sai Allah ya ba su. A ce irin sarandar da kuka yi kuke Kwankwaso biyayya, ku zo gabansa kujera akan kujera, a cikin ku ko motsin kirki ba ku yadda ku yi, kowa kansa yana ƙasa. Na rantse da Allah, da ku ne wa Allah irin wannan biyayya, billahi lazi ba wai takarar dan majalisa ko takarar sanata ko takarar wani abu ba, wallahi duk abin da kuke buƙata gurin Allah, inda za ku yi masa irin biyayya har ranku irin biyayya da kuke wa Kwankwaso, billahi lazi da Allah ya baku abin da kuke so. To amma abin da yasa Allah ya bar ku da soyayyar Kwankwaso irin wacce kuke ɗin nan, wacce Allah ya kamata ku dinga wa irinta, abin da yasa Allah sai kuma Allah ya ta'allaka zuciyar taku a haka. Dama ka'ida shi Allah subhanahu wata'ala yana da wata ka'ida, in ka ƙi sa to dole ɗau'an aukar han Allah zai ta'allaka zuciyarka kan wani guri wanda kuma za ka dinga mata biyayya ta tursasawa ta dolen dole, ko ka ƙi ko ka so kenan. Kaga sai ka zama yanzu in ya zama ɗau'an aukar han a can, zai zama ko dai ka bi Allah kana so, ko kuma ka gina gangar jikinka ko da ba dan Allah ba, kuma gangar jikin naka ita ɗin ta Allah ce. To yanzu tunda kun ƙi bin Allah yadda ya kamata, yanzu dole yanzu kun je kuna bin wani irin bin da Allah kaɗai ya kamata ku yi wa irin wannan biyayyar. Yanzu kun ga dole za ku tafi kuma ku je can ne a wulaƙance za ku samo abin da za ku ci, kuma ku ci ku gina gangar jikin da ta Allah ɗin ce. Kun ga tun asali ma da Allah kuka yi wa biyayya ta gaske, da kun samu riba biyu, ga ladan bin Allah bin gaske, gashi kuma kun samu abin da kuke so cikin kwanciyar hankali, gangar jikinku kuma ta gini, kuma in kun mutu muna sa muku rai aljanna za ku. Amma tsakani da Allah, irin biyayyar da kuke wa Kwankwaso ta ƙetare iyaka, ba daidai bane ba. Irin Allah ake wa irin wannan biyayyar. Mutum kurin sai zo ya tara ku a kujera a siyasance, kuma wai demokuraɗiyya, kurin sai ya zo kawai ya tsaya ya ɗauki lasifika ya dinga zare muku ido, kurin ya dinga gaya muku cewa wai kurin wai wane ne ɗan takarar guri kaza, wane ne ɗan takarar guri kaza, kuma kurin wai ku tashi dole wai abin da yake so sai kun tashi kun ce wai an muku daidai daidai yayi. Aba jama'a, na rantse da Allah, ko Allah baya yin haka. Ko Allah kafin ya kawo doka sai ya ce kaza kaza, sai Allah ya ce in kuka yi kaza kuma ga ladan da zan baku, in kun yi kaza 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 ga amfanin da za ku samu. Amma akan me kurin wani mutumi sai dinga zuwa, ba shi halicci mutane ba? Ai tun da ake a Najeriya ba taɓa yin lalataccen primary election ba, taɓa yin lalataccen siyasa ba irin da gidan Kwankwasiya, a irin abin da yake faruwa a yanzu. Sannan a ƙarshe duka yanzu an gama a maganar abin da ya shafi harkar takarar gwamna. Yanzu a ɗauko, in ta tabbata kenan an yi pointing na wancan mutumin tsohon mataimakin gwamna, a wancan kwamaran ne ko wane ne, in ta tabbata yanzu shi wannan mutumin shi aka ɗauka a matsayin wai ɗan takarar gwamnan Kano, mutumin da ya fito yake na farko yewa Allah da Annabi karan tsaye. Me yasa na ce haka? Mutumin da ya fito yake goyon bayan Abdul Jabbaru karara lokacin da yana mataimakin Abba. In ba ku manta ba an yi wannan, in shi comrade, in shi ne ɗan takarar gwamna, in ya manta, mu ba mu manta, duk muna sane da ku. Ai mun san za ku zo neman ƙuri'an mu, wallahi mun san za ku zo.
Wanda ya fito ya ce zaluntar Abdul Jabbaru aka yi ƙarara, wannan mutumin shine za a tsaye da mutane shi takarar gwamna a Kano, garin masoya Annabi. Sai su zaɓi wanda aka zagi Annabi, aka ci mutuncin Annabi, aka siffanta Annabi da duk irin kalar siffar rashin mutunci. Ya fito ya ce wanda kotu ta yanke wa hukunci akan laifin da ya yi na yi wa Annabi da Allah karan tsaye, ya fito ya ce wai zalunci aka yi a hukuncin da aka yi. To shi wannan mutumin fa ko ba wai raina Allah da Annabi kaɗai ba, wannan wallahi aka zaɓe shi a matsayin gwamna, kotuna a Kano da na shari'ar musulunci da na magistrate court da na constitution din ma gaba ɗaya sun yi gaba ɗaya, wallahi tallahi sai sun zama ba su da amfani. Tunda Abdul Jabbar fa kotu ce ta yanke masa hukunci, kotun ɗaukaka ƙara, aka je kotun ɗaukaka ƙara, ita ma tana ƙoƙarin tabbatarwa, bata tabbatar ba dai, ana ta juye-juye a haka. Amma mutumin nan da ya fito ba ruwansa da kotu ce ta yi abun nan, bayan shi da kansa kujerar da yake kai ta mataimakin gwamna a lokacin kotu ta tabbatar mai da kujerar ta taimake shi. Da ba dan kotu ba, da yanzu irin mu ne shi tare da shi zamu dinga zuwa kasuwa siyan alayyahu da salak da tumatir. Wallahi sai mun jera da shi a gidan mai. Wallahi ƙarya ne. In Sahasto yake zuwa sayayya, mu ma muna iya shiga, dan ba wai talaka bane mu, talakan talak inda yake zuwa sayayya mu ma muna iya zuwa. To da yanzu tare da shi muke zuwa cross, muke crossing a zuwa siyayya inda shi ma yake zuwa. Amma kotu ta taimakar a lokacin, ta ba shi mataimaki, ta tabbatar mai, ta tabbatarwa da Abba gwamnansa. Shi yasa ko da yaushe nake gaya mutane, wallahi Kwankwaso shi da Abba tare suke. Kwankwaso ba zai yadda ya tsayar da 'yan takarar da za su iya kawo wasu kujerun kirki a Kano ba. Saboda me? Saboda yadda calculation din yake, kamfanin Abba kamfanin Kwankwaso ne. Saboda haka za a tsaye da ɗan takarar da Kwankwaso ya tabbatar, an tabbatar mutanen Kano ba za su zaɓe shi a matsayin gwamna ba. Ta yaya mutane za su zaɓi comrade wanda zai wa addinin musulunci karan tsaye, wanda za a raina Annabi, a yanke hukunci kan wanda ya raina Annabi ya ce daidai, an yi zalunci akan abin da aka yi, sannan ya yi kotu karan tsaye ya ce abin da ma kotu ta yi zalunci ne, ku zaɓi wannan? To duk shari'ar da aka yi a Kano, in ya ga dama ba ta yi masa ba, zai zo ya ce zalunci aka yi, warware ta a matsayinsa na gwamna. Na rantse da Allah abin da zai dinga yi kenan. Saboda haka sai a ɗauko wannan, ana da tabbas Kano ba za su zaɓi wannan mutumin ba. Ta yaya za su zaɓe shi? Sannan wai na san wani zai ce wai ai dama za a zaɓe shi ne saboda Kwankwaso. Kai in ba ka raina mutane ba, an gaya maka Kwankwaso ya isa ya ba mutum gwamna? In Allah ya ba mutum sa'a kurin Allah ya a daidai yana wata gaba da yake cin sa'ad da in yana son wani abu Allah yana tabbatar da wannan abun, ba shi yake nuna cewa mutum zai raina mutane dinga abin da ya ga dama ba. Saboda haka duk mai son Allah da Annabi son gaske, babu yadda za a yi ya kasa jin bacin rai dangane da a ce wannan mutumin shine za a zaɓa masa a matsayin wai ɗan takarar gwamna. Wala ko da ba ci zai ba. Ai an raina mutanen Kano, an raina masu son Annabi son gaske. A kalli wannan comrade din a ce shine ɗan takarar gwamnan su, wallahi an raina su. Saboda haka ƙarƙashin wannan lalatancen consensus ɗin da aka yi, kurun a zuwa mutum ɗaya kai zai tara mutane, ba jin ra'ayinsu ba, a shiga ɗaki da su a yi shawara, kun yadda mu yadda, a kurun wai sai a kira mutane a tara zo ya ce kawai wane ne. A haka fa aka zaɓi irin su Warkal, a haka aka zaɓo irin su Tijjani Gandu. Wallahi ashe Garzalu Obasanjo, ashe da ya fitar kafa wani lokaci can, Garzalu Obasanjo ya fita ya ce baya yi da tebur, ya fita daga Kwankwasiyar. Wallahi ashe Garzalu Obasanjo yana da gaskiya. In dai har za a ba irin su Tijjani Gandu takara a Kano Municipal, a ce yanzu mu a matsayin mu na 'yan municipal, mazaɓar mu Tijjani Gandu ne dan takarar mu, ai a ƙarshen an raina mu. Ni dan municipal ne, a ce Tijjani Gandu shine kawai ya zo ya gama waƙarsa, ya gama hayaniyarsa da shi da 'yan matan da suke ɗaga felle ɗaya, zan yi felle guda, kawai ya ce wannan shine dan takarar mu na dan majalisa ba, wanda shi za mu tura ya kare muradunmu a matsayin mu na 'yan municipal. Duk wayayyun da suke municipal, duk malaman da suke municipal, duk gaggan 'yan bokon da ake ji da su a municipal, amma Tijjani Gandu za mu kare dan majalisa, saboda an raina mana wayo. Shi yasa ba Kwankwaso yana bin hanyar da Abba zai zarce ne. Idan Abba ya gama shekara 8, to kun ga shikenan kamfanin Kwankwaso ya sun gama shekara 8. Sannan Abba zai tafi sanata. Idan Abba ya tafi sanata, to Kwankwaso kuma zai dawo sai ya ƙara tsaye da ɗan takarar da yake so kuma. Wataƙila ba shi wannan kwamure ɗin ba, sai a tsaye da ɗan takarar da mai yiwuwa mutane suke, ko kuma Kwankwaso ya tsaye da ɗansa Mustapha. Saboda haka sai a ƙara yin kamfen, Abba ya taya shi kamfen, su Shekaru su taya shi kamfen. Saboda haka sai ya ƙara kawo kujerar gwamna, sai a ci gaba. Wannan ba shine lissafin su fa. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane bai je kansa ya ci gaba da zama a kwali. Amma duk ka zo ka tattara mu kawai, ka zo ka tattara mu, ka zo ka tattara mutane irin Gwale, ka zo ka ɗauki Gwale ka ba Warkal, ka zo ka ɗauki Kano Municipal ka ba wa ya sunansa Tijjani Gandu.
Duka ba ma musu baƙin ciki, amma a kalli waɗannan manyan-manyan garuruka, a kalli waɗannan manyan-manyan local government, a ce waɗannan ne 'yan takararsu. An yi musu adalci duka 'yan takarar da suke gurin? Saboda haka shi ya san kurin yana ba waɗanda ba ci za su yi ba. Saboda haka shi yasa wallahi duk wanda hankalinsa har yanzu bai kai kan cewa Kwankwaso abin da yake yi yana yin ƙoƙarin taimakon takarar Abba 2027 ba, mahaukaci ne shi. Ka duba irin 'yan takarar da yake sakawa. Saboda haka ko Gawuna a misali, in ba shi aka zaɓa ba, ko ya rejecting ɗan takarar gwamna, mu ba magana ba mu da damuwa da wai a sa Gawuna. Gawuna in ya ga dama ya fita ya wata jam'iyyar, akwai irin su PRP, akwai irin su kaza, SDP, ko kowace jam'iyya ma, ba jam'iyyar da ba ta. Gawuna ya ga dama zai iya fita, amma wanda yana da irin su Yusuf Gawuna a jikinsa tare da shi, wai ya ɗauki takara sai ba irin su Comrade, kuma sai an ce yayi daidai. Kai ma ka san lissafin ka ba daidai ba ne, kuma ba wanda zai da wannan lissafin. Wanda yake ya nuna goyon baya ga wanda ya ɓatanci ga Annabi, yau shi zaka ɗauka mutane a matsayin ɗan takarar gwamna. Na rantse da Allah ya faɗi tun ƙarfe 9. Dama kuma ba so kuke dama ya ci ba, ba so kuke ku kafa gwamnati ba. Ku ɓangaren Kwankwasiya, abinda kuke so ku taimaki Abba ta bayan fage. Wallahi Kwankwasiya yana son ya taimaki Abba ne ta bayan fage kurin. Wannan shine gaskiyar magana. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba ka je daƙiƙancin ka ya ci gaba da damun ka.